Bismillahir Rahmanir Rahim. Maryama, kashi na 35. Yau na tashi da matsanancin ciwon mara na wata-wata da ya saba yi min. Ciwon ciki da mara ga amai da kuma gudawa. Duk wata haka nake fama. Ni kaɗai duk sadda ya zo ma nakan yi kuka da tunawa da Hamma Jabir. Irin yadda yake shiga tashin hankali duk sadda nake fama da cramps. Irin yadda yake tsananin bani kulawa har sai na warware. Share hawayen idanuna ne a karo na barkatai ina amsa kiran da Samira ke kwalo min daga falo. Da gaggawa na miƙe ina jin jiri na kwasata ga cikina da ke kartawa. Na fito kafin ta zo ta ƙarasa ni a ɗakin. A falo na same ta ita da baƙuwa da zuwa lokacin na fahimci yayarta ce da take kira Anti Falmata. Tana yawan zuwa gidan. Kallon sama da ƙasa suka min dukkaninsu kafin ta ce, "Me kika je kika ƙunshi a ɗaki bayan kin san baki gama ayyukanki ba?" Cewar Samira. Cikin sanyin murya na ce, "Ki yi haƙuri, bana jin daɗi ne shi yasa. Wuce ki kawo wa antina ruwa da drink. Ki warming snacks da ke cikin freezer ɗin nan a microwave ki haɗo da shi." Da to na amsa na wuce kicin ɗin. Ina jin ƙafa da ƙyar don halin da nake ciki. Sai a lokacin Falmata da tun da Maryama ta shigo falon, idon take kanta ƙyam ko gaisuwar da take mata bata amsa ba. Ta jiyo tana kallon Samira ta ce, "Ke Samira, anya kuwa ba ma kitso da kwarkwata kuwa?" "Kamar yaya kitso da kwarkwata, anti? Ban fahimci Hausar ki ba, ki fahimtar da ni dan Allah. Ina nufin kin tabbata Alƙasimu baya keɓewa da yarinyar nan? Anya baya bin dare ya je biya buƙatarsa ba tare da sanin ki ba?" A zaburar Samira ta miƙe tana dafe ƙirji, gabanta na dukan tara tara ta ce, "Na shiga uku ne Samira, Allah kar ka jarabce ni da abin da ba zan iya ɗauka ba. Me kika gani anti? Dan Allah sanar da ni kar zuciyata ta buga. Sanar da ni kar in ƙarasa ta tun yanzu." Cewar Samira tana hawaye na ɓallewa a idanunta. Janyo hannunta Falmata ce tana faɗin, "Tsiyata da ke kenan gajen haƙuri. Dalla malama zauna, a yi maganar fahimtar juna. Ke ba ga yadda yarinyar ta zama wani irin ba? Gashi ƙirjinta sun cicciwo kamar mai juna biyu." Ai bata ƙarasa ba Samira ta wani irin miƙewa a firgice. "Ƙarya ne anti, ƙarya ne wallahi. Babu wacce ta isa in haɗa miji da ita, babu wacce ta isa in haɗa shimfiɗa da ita. Haka babu wacce ta isa ta haihu da Ƙasim sai ni Ita ma maganar ta yankewa ya sakamakon fitowa da na yi a guje daga kicin ɗin. Ina da nufin shiga ɗakina don wani irin amai da ya taso min na al'adata. Sai dai ban samu kaiwa ɗakin ba, na durƙushe bayan kujerun da ke falon. Na fara kwarara amai kamar zan amayar da kayan cikina. Wani irin jiri ne ya fara ɗibar Samira, yayin da Anti Falmata ta miƙe ta yi saurin riƙo ta, ganin za ta kai ƙasa. Kamar mahaukaciya ta fisge ta nufi wani fruit basket da ke zaune kan dining table. Ta ɗauko wuƙar da ke ajiye a ciki ta nufi Maryama gadan-gadan kamar wata zakanya. Ganin maganar Anti Falmata ya tabbata, lallai Kasim ya ci amanarta, ya yaudare ta. Ya kwanta da wata mace ba ita ba har ma ya ɗirka mata ciki, ita kuma bai mata cikin ba tsawon shekaru 10 suna tare. Dam dam daren dam. Ƙirjina ba da sauti ganin tayo kaina hannunta riƙe da wuƙa. Ga idanunta na tsayar da hawaye, abin da ban taɓa gani ba tsawon watanni 3 da muka yi tare da ita. Miƙewa na jiri na ɗiba na fara yin baya-baya ina girgiza kaina ganin babu inda zan bi don tseratar da raina. Fuska ta babu alamun rahama take matso ni yayin da hawaye ke ci gaba da wanke mata fuskarta. Lumshe idanuna ne lokacin da na zo dab da ƙofar fita falon. Ina jingina a jiki da addu'ar Allah ya sa hakan shine ƙarshen wahalata. Tamke ido Samira ta da ƙarfi ganin ta iso ta kawo mata wani irin wawan suka da wuƙar. A tare Anti Falmata da Maryama da kuma Kasim suka saki wani irin ƙara mai firgitarwa. Shigowar shi kenan gida yana buɗe ƙofa ya hango abin da Samira ke ƙoƙarin aikatawa. Cikin zafin nama ya cafko Maryama da ƙoƙarin maida ita gefe. Sai saukar wuƙa ya ji a gefen cikinsa. Ƙarar da suka yi ya sa Samira buɗe idanunta da ƙarfi. Da wani irin zabura ita ma ta faɗa kan Kasim da suka faɗi gefe guda da Maryama gefen cikinsa na bulbular da jini. Duk wani abu da ke aiki a jikin Maryama tsayawa ya cak kamar ɗaukewar ruwa a karon farko. Ta ambaci sunan shi da ƙarfin gaske. "Kasim! Kasim!" Samira ma ta ambata. Damƙo hannun Maryama da ke gefen shi ya riƙe da ƙarfin gaske. Wani irin jini yana biyowa ta bakinsa. A hankali bakin shi ya motsa babu wadda ya ji abin da ya faɗa kan shi ya faɗi gefe. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Maryama ta ambata yayin da ta ɗaura hannunta saman wuƙar da ke cikin jikin cikinsa da nufin zarewa. Nan ji ta zuciyarta ta bushe ƙamas, babu kuma wani sauran tashin hankali da rage bata gani ba a duniya. A hankali Samira ta miƙe yayin da ta fara kallon kowa bibbiyu. Falon ya fara hajijiya da ita. Cikin ƙasa da minti 1 ta faɗi ƙasa a hankali ta furta "Honi", daga nan numfashinta ya ɗauke. Kallon kallo aka fara tsakanin Maryama da a lokacin in za a tambaye ta sunanta tabbas ba za ta tuna ba, da Falmata wacce ta yo kan ‘yar uwarta da gudu. Wani irin tunani ne ya faɗo wa Falmata da hanzari ta saki kan Samira, jikinta yana rawa ta miƙe gami da ɗaukar jakanta ta shige ɗakin Samira.
Wayarta ta lalubo ta fara neman layin 'yan sanda na emergency. Maryama na zaune jikin Kasim har lokacin, hannunta ɗaya damƙe cikin nasa, ɗaya hannun kuma riƙe da wuƙar da ke maƙale a cikinsa. Har lokacin tana zaune kawai kamar mutum mutumi. Komai da ke cikin kanta ya goge, sai wanda ya sani ne kawai zai fahimci cewa suman zaune ta. A lokacin ne kuma ƙarar jiniyar 'yan sanda ya karaɗe ilahirin unguwar, inda suka cika tsakar gidan Kasim ɗin. Jiki na rawa Falmata ta fito a daidai lokacin kuma sifetan 'yan sanda da sauran jami'an suka shigo. "Ofisa, ga ta nan, ita ce wannan," cewar Falmata da ke nuna Maryama da har lokacin bata a hayyacinta da yatsa. Idanun shi ne ya sauka kan hannunta da ke riƙe da wuƙa a kan cikin Kasim ɗin, sai ɗaya hannun da ke riƙe cikin nashi. A ilimin shi na aikin tsaro, take ya gano cewa jini ne ya hau kanta, shi yasa ta zama haka, wato dai ita ta kashe shi. "Call the ambulance," cewar Sufetan yana kallon sauran ma'aikatan. Ɗaya daga ciki ne ya fitar da wayoyinsu irin na 'yan sanda, ya kai kusa da bakin shi ya sanar da General Hospital suna buƙatar ambulance a gida mai lamba da ke unguwar Abuja. Babu ɓata lokaci ambulance ya iso, sai a lokacin wani ya matso kusa da Maryama, ya sanya farin hankici ya zare hannunta game da zaro wuƙar da ke jikin Kasim ɗin. Wanda ke gefe ya buɗe mashi wata farar leda mai bakin zip ya jefa wuƙar a ciki. Raba hannunsu da ke maƙale aka yi, sannan aka kwashi gawar Kasim da Samira da har lokacin babu wanda ya tabbatar ko tana raye, aka wuce da su cikin ambulance ɗin. Jami'an suka fara zagaye gidan ɗaki-ɗaki suna bincike irin nasu. Wata 'yar sanda mace ce ta zo gaban Maryama ta tsugunna gami da ɗaga mata handcuff ta ce, "You are under arrest for the suspect of murder." Daga haka ta makala mata handcuff ɗin tana miƙar da ita tsaye, sai dai duk yadda aka so ta tsaya kasawa Maryama ta, sai ƙafafunta da ke rawa da ƙirjinta da ke lugudan daka, amma ko ɗagan hawaye babu a fuskarta. Hoton fuskar Kasim ke ta mata yawo a kallon a allon zuciya. Gefe da gefenta 'yan sanda mata biyu suka kama. Tana ji tana gani aka fito da ita. Zuwa lokacin maƙwabta sun cika tsakar gidan. A gaban gwamman mutane aka cusa ta cikin motar nan. Ta shiga ba biya, fita da Allah ya isa. Garkame gidan aka yi da kwaɗo bayan Anti Falmata da mai gadi duk sun shiga motar 'yan sanda. Can hedikwata aka wuce da Maryama sashen bincike manyan laifuka, aka tsare ta a can. Tsabar tashin hankali sai da Maryama ta ji kamar gaba ɗaya duniyar aka ɗaura mata aka, dan tunda take bata taɓa ganin waje makamancin wannan ba. Kwana 2 tana tsare a can. A lokacin babu abin da ya rage a jikinta sai idanunta. Cikin kwana 2 aka cike ƙara aka miƙa ta gaban kotu. A ɓangaren Samira kuwa, ta ranar ta farfaɗo, sai dai bata in bata mm. Ba ƙaramin daɗi hakan ya yi wa Anti Falmata ba, dan zai taimaka wajen yin nasarar 'yar uwar tata a kotu. Kasim kuwa tuni aka kai shi gidan shi na gaskiya bayan su Modibbo sun zo daga Yola. Babban lauya mai zaman kanshi Falmata ta ɗaukar wa Samira. Ba ƙaramin kuɗi ta kashe ba don winning case ɗin. Ita ma Maryama an bata lauyan gwamnati, sai dai ko da ya zo ɗin yi mata interview babu abin da ya samu daga wajenta har ya gaji ya tafi, sai idanu kawai take bin shida. Yau ake zaman shari'ar su, sai kotun ta yi cikar ƙwari. Kasancewar bayan nasa shari'ar akwai wani shari'a da za a gabatar. Kowa ya hallara, manya da yara, kasancewar labarin ya yaɗu a duniya na matar da ta kashe mijinta kamar yadda ake ta yayatawa. Maryama tana tsaye cikin ɗan akurkun da ake ajiye masu ba da shaida da waɗanda ake tuhuma. Bayan zama alƙali sai kowa ya nutsu, kotun ta yi tsit, baka jin komai sai ƙarar kaɗawar fankoki. Lauyan mai ƙara ne ya miƙe ya fara gabatar da kansa, sannan lauyan wacce ake ƙara shi ma ya gabatar da kansa. Magatakarda ne ya miƙe ya karanto wa Maryama laifin da ake tuhumar ta da shi na kisan mijinta Alƙasim Modibbo. Shiru kotun ya ƙara ɗauka lokacin da alƙali ke tambayar Maryama, shin kin amince? Shiru bata ce komai ba, don duk abin da ake a wajen sai take ganin shi kamar a irin serial film ɗin nan na Indiya. Lauyan mai ƙara ne ya fito zuwa gaban Maryama ya ƙara tambayar ta, Malama Maryama, shin ko za ki iya faɗa mana dalilin ki na kashe mijinki Alƙasim Modibbo? Rumtse idanu ta yi da ƙarfi a karon farko. Lauyan da ke kare wanda ake ƙara ne ya miƙe da hanzari yana gyara hular gashin da ke kansa ya ce, "Objection, my lord." Akwai alamun tursasawa da kuma tozartarwa a harshen lauyan da ke ƙara, Barista Musa Kalla. "Barista Musa Kalla, a kiyaye," cewa alƙali. Rusunar da kai Musa Kallaye da faɗin, "Za a kiyaye, ya mai shari'a." Ya ƙara juyawa kan Maryama, sai dai duk tambayar da ya mata babu amsa. Hakan yasa ya juyo ya ce, "Ya mai shari'a, ina da hujjoji na masu ƙarfi da zan nuna wa kotu na cewa lallai Maryam Alhassan ita ce ta kashe mijinta Alƙasim. Na farko." Wani farar leda ya ɗauko da ke ɗauke da tambarin yatsun Maryama wanda aka samu kan wuƙar da aka kashe Kasim da shi. Magatakarda ne ya karɓa hannun shi riƙe da hankici shi ma ya miƙa wa alƙali. Kallon tsanaki alƙali ya yi wa abin sannan ya gyaɗa kai. Na biyu shine mai gadin gidan. Malam Garba, in kana kusa bismillah.
Ko da ya fito shi ma yana kallon alƙali ya rantsuwa da cewa zai faɗi gaskiya, sai dai saɓanin tunanin Maryama, ƙarya ya dinga sharawa na cewa dama kullum cikin faɗa suke. "Objection, my lord," cewar lauya mai kare Maryama da ya miƙe zai ƙalubalanci Garba mai gadi, amma sai Maryama ta dakatar da su ta hanyar toshe kunnuwanta da ƙarfi. A karon farko tun mutuwar Kasim ta magana da ƙarfin gaske har ɗakin na amsa kuwa ta ce, "Duk ku dakata, duk na wutar da ku, kowa ya koma gida. Ni ce na kashe shi, ni na kashe shi da hannuna," ta faɗa tana ɗaga hannayenta duka biyu, sai kuma ta sassauta murya. "Ni na kashe shi da hannuna, ni ma kuma ku kashe ni," ta faɗa tana sakin wani irin marayan kuka a karon farko. Kotun ne ya ɓarke da hayaniya har sai da alƙali ya buga gudumarsa sau uku sannan aka nutsu. Farin gilashin shi ya zare ya goge sannan ya mayar ya ce, "Malama Maryam, shin kin amince ke kashe shi?" "I, ni na kashe shi ya mai shari'a, ni na kashe shi da wuƙa, na soke shi a gefen ciki, ni ma dan Allah ku kashe ni." Nisawa alƙali ya kafin ya ce, bisa sauƙaƙa wa kotu bincike da Malama Maryama Alhassan ta yi, kotu bisa adalcinta ta mata hukuncin ɗaurin rai da rai saɓanin hukuncin kisa nan take da za a yi mata matuƙar an same ta da laifin. Gudumar da ke gaban shi ya buga sau uku yana miƙewa. Kotu jama'a suka faɗa. A hankali maganar alƙali ke maimaita kanshi a cikin ƙwaƙwalwarta. An yanke mata hukuncin ɗaurin rai da rai. Maryama is sentenced for death. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na faɗa a hankali yayin da hoton Muhammad Jabir ya baƙunci idanun zuciyata da muryar shi. Maryama, ina son ki. Zan ci gaba da son ki har ƙarshen rayuwata. Please don't betray me no matter how situation goes. Maryama, ki so ni ko da kaso ɗaya cikin wanda nake maki. Maryama, son ki ne jarabtata kuma na tabbata shine ajalina. I love you, pretty. Another picture innanmu. Maryama, ki yi haƙuri da rayuwa a duk yadda ta zo maki. Ba baki nake maki ba, amma matuƙar kika guji Jabiru ba za ki taɓa samun makamancinsa ba. Ita duniya cike take da darasi kala-kala Maryama. Tabbas idan biki sharar masallaci ma za ki yi ta kasuwa. Another picture Sadiq. Maryama, don't do this me, don't do this for me, please. I love you. I choose you over my parents. Na zaɓe ki sama da iyayena, don Allah kar ki guje ni. Wani hoton kuma Abdallah kwance cikin jini yana ambatar Maryama. And now hoton Kasim yana min murmushi da kuma yadda ya riƙe hannuna yana kan garar mutuwa. Cikina na dafe, da a ce na bar cikin at least yanzu ina da mai min addu'a bayan shafewar tarihina. Hayaniyar da kotun ta ɗauka ne yasa na fara ganin dishi-dishi da juya da juwa. Daga haka kuma idanuna suka lumshe, ban ƙara sanin abin da ya faru ba. Ya salam. Bayan shekaru 3. Kowa ka gani a waje yana ta harkokinsa na yau da kullum, kamar yadda suka shigo wajen sun san babu su babu fita sai ranar da ransu ya bar gangar jikinsu. Hakan ya sa kowa ke morar lokacinsa a sashen gidan kurkuku na waɗanda aka yi wa ɗaurin rai da rai, amma ban da ita. Kullum a nan ƙarƙashin bishiyar take zama, haɗi da sanya kanta tsakankanin cinyoyinta, ta yi ta kuka har sai lokacin sallah ko cin abinci ya yi, ko kuma idan za a sanya su wani aikin. Kuma babu mai kula ta, kasancewar kowa ta kanshi yake yi a gidan. Ƙarin shekaru 3 kenan. Kimanin shekaru 3 kenan, amma Maryama ta kasa sabawa da wannan rayuwar. Kullum a sabuwar rayuwa take ganin sa. Yau ma kamar kullum tana zaune bakin bishiyar. Kanta cushe tsakanin cinyoyinta, sanye da riga da wando ruwan bula mai duhu. Bayan rigar ɗauke da lamba 911. Tun tana kuka da hawaye, yanzu sai dai idan ta tsugunar da kai ta yi ta ajiyar zuciya kawai. Gaba ɗaya ta sauya, ta fita a kamanninta na Maryama, ta zama something else. Wasu jibga-jibgan motoci ne ƙirar Range Rover baƙaƙe wuluk masu baƙin tinted. Ba ka ganin komai na cikinsu sai walƙiyar da suke yi, kamar za su kashe idanun mai kallon su. Sun kai su shida suke ta sharara gudu a kan babban titin tsakiyar birnin Abuja. Kai ka ce su kaɗai ne bisa kwaltar. Sai dai duk da cunkoson da titin ke da shi na ababen hawa, kasancewar yau ta kasance Monday tushen aiki, kuma lokaci ne na tafiya aikin misalin ƙarfe 8 na safiya. Hakan bai hana motocin da ke bisa hanyar ba su waje ba, suna shigewa a guje. Ji kake shu Federal Ministry of Justice. A katafaren shalkwatar ma'aikatar shari'a ta ƙasa da ke Abuja, motocin suka yada zango. Babban ma'aikata ne da girman shi ya wuce kwatance. Da hanzari ƙofofin motar suke buɗewa, suka fara fitowa sanye da baƙaƙen suit da kuma baƙaƙen glasses da ko ƙwayar idonsu baka gani. A kallon farko zaka fahimci bodyguard ne su kusan 12. Babban cikinsu ne ya nufi motar da ke tsakiya, wacce ta fi sauran haɗuwa. Da sauri ya buɗe bayan motar, yana matsawa gefe haɗi da gamewa waje ɗaya, yana sarawa na cikin motar tun bai fito ba. Ƙafafun shi da ke sanye cikin takalman fata ƙirar Itali ya fara fitarwa, farare ne sal a ciccike, Har wani naso suke yi kamar an watsa musu ruwa. Kafin sannan a hankali gangar jikinsa ya bayyana. Kyakkyawan matashi ne ajin fari fari ƙal. Mai cike da haiba da ƙwarjini, yana da tsawo sosai, aƙalla zai kai kimanin shekaru 35. Yana sanye da wani irin farin yadi mai shara-shara, dan har ana iya hango farar ƙal ɗin singlet nashi da ke ciki da aka yi wa ɗinkin half jumper da wando. Kan shi ɗauke da hula zanna bakar baƙa, sai agogon hoblet da ke ɗaure tsintsiyar hannunsa. Cikin zafin nama mai cike da mazantaka irin masu ji da lokacin su yake takawa, yayin da bodyguard ɗin gaba ɗaya suka mishi ƙawanya. Baka hango shi sosai sai tsawon wuyan shi kawai ta baya.